من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan namu mai albarka, wato Mai Nasara Alfalaki TV. Ina yi wa kowa barka da wannan lokaci, kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi. A farko dai ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah ya yi ya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu saurare mu, abin da muka zo maku da shi a wannan yammaci, wato shi na idan ya zamanto kana son samun farin jini duk inda ka shiga, kana so kowa yana son ka, kuma ya zamanto cewa in dai ya zamanto cewa kana harkan kasuwanci, kana so harkar kasuwancin ka ya haɓaka, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ka yi ƙoƙari ka aikata wannan sirrin, insha Allah za ka yi farin ciki. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, ina waɗanda suke son bincika taurarin su, insha Allah za ka iya tuntuɓe mu a namba wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp don neman ƙarin bayani yadda tsarin yake. Abin da muke bincika game da taurari, wato shine abubuwan da taurarin ka ya kumsa, abin da ya shafi sana'a ko aiki don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da abun da taurarin ka ya kumsa, abun da ya kamata ka dinga aikata da abun da bai kamata ba don samun nasara a tsakanin kankanin lokaci, kuma da dukkanin wani abubuwan da ya shafi musharaka na aure. Insha Allah, in dai kana da buƙata, za ka iya tuntuɓe mu, ka yi mana magana ta WhatsApp ko ka kira mu kai tsaye, insha Allah. Kuma waɗanda suke son shiga makarantar falaki, wato waɗanda suke son koya ilimin falakiyya, insha Allah tabaraka wa ta'ala, ƙofa a buɗe take. Muna da hajujuwa na falaki guda biyu, akwai haji na farko, akwai na biyu. Insha Allah, idan kai karatun falaki tare da mu, abin da ya fara daga haji na farko har zuwa aji na biyu, insha Allah za ka fahimci dukkanin wani abubuwan da ilimin falaki ya kumsa. Idan kana da buƙata, za ka iya tuntuɓe mu a kan namba wayar mu ko ka tura mana sako ta WhatsApp ko ka yi mana magana ta comment section. Insha Allah za mu kara yi maka bayani yadda tsarin makarantar mu yake. Allah man ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kada a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen mu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana share dan al'umma na bi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Ana samun ganyen tumfafiya. Zaka je ka nemo ganyen tumfafiya, amma ya zamanto cewa a ranar Lahadi, a ranar Lahadi da safe zaka je ka samu ganyen tumfafiya bila adadin, ba kirgawa, ka dan same shi ya dan yawa. Idan ka samu wannan ganyen, sai ka je ka samu hawainiya bushashe, musamman waɗanda suke da ƙwayaye a ciki, ka samu 21 hawainiya bushassu waɗanda suke da ƙwayaye a ciki sun fi kyau, ka samu guda 21. Sai ka samu turaren kamfani kuma da turaren ɗan goma. Turaren kamfani wasu na ce masa six flower ko ɗan garan batsa, ko ka samu kuma sai ka samu turaren ɗan goma. Za ka samu turaren kamfani guda uku, turaren ɗan goma guda uku. Idan ka samu wannan abubuwan, wannan ganyen tumfafiyan da ka samu a ranar Lahadin, sai ka samu tawada da alkalami, sai ka rubuta masa ya Allahu ya Wadudu ya Badu'u, ya Allahu ya Wadudu ya Badu'u. Ana rubuta bismillahir rahmanir rahim, ya Allahu ya Wadudu ya Badu'u. Idan ka rubuta akan kowane ganyen, sannan sai ka zuba shi a cikin turmi, sai ka dake shi da danyen, ba shanya shi. Da danyen za a zuba shi a cikin turmi. Idan aka zuba shi a cikin turmi, sannan sai a doko hawainiyan shi ma sai a dake shi daban. Idan aka dake shi, sai a juya shi a cikin ganyen tumfafiyan da aka daka, sai a kara dake shi, kowannen su shiga juna sosai. Bayan haka, sannan sai ka je ka samu wani guri a cikin ɗaki, sai ka shimfiɗa shi. Iska ake so ya busa da su. Idan suka bushe, sannan sai ka ɗau wannan turaren ɗan goma guda uku, sai ka juya shi a ciki, kuma da turaren, wato turaren kamfani guda uku, sai ka juya shi a ciki, sai ka hada shi da juna sosai. Idan ka juya shi a ciki, sai ka hada shi da juna, shikenan, sai ka dinga yin hayaki da shi da safe ka fita.
Insha Allah za ka sha mamaki yadda zaka samu farin jini daga al'umma. Kuma in kana harkar kasuwanci, harkar kasuwancin ka zai haɓaka, kowa zai so yana mu'amala na harkar kasuwanci da kai. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abu da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka, a yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allah Ubangiji ya karɓa dukkan wani ibadun mu albarkacin Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.